Ok, to a national dai akwai Progressive Solidarity for Asiwaju, ni ce North East Woman Leader. Sannan akwai North East Women Wings na nation, na national kenan, ni ce coordinator na Yobe. Sannan kuma a campaign din Bashir Machina ni ce coordinator na women's na Zone C. To wayannan da ina ga su zan iya tuna dai matsayoyin na. To dan takara na dai da party ta tsayar, ba ni na ɗauko shi ba. Party sai ta tsayar mana da shi, Bashir Machina. Sannan akwai Mai Mala Buni, shine gwamnan, da sauran 'yan takarorinmu da suke nan Yobe da ko ina. APC dai kowa ya riga ya san party ce wacce ta daɗe tana mulki, kuma ba abin da ba mu ba. So a ko ina kuma ni ina shawarar mata ku fito ku zaɓi APC idan muna so mu ga ci gaba a cikin jihar mu, a cikin ƙasar mu gabaki ɗaya. Kuma Bashir Machina a nan Yobe dai gaskiya mu ya taka mana rawar gani tun kafin ma mu bashi position. Don haka yanzu ma da aka ce an tsaye da shi, muka fito gaba ɗayan mu don mu ga cewa mun mara mishi baya kuma mu ga mun cima burinmu insha Allah. To dalilin da yasa na kafa ƙungiya, na yi la'akari da abubuwa da yawa ne, yanda matasa yanzu suka yi yawa, samari da 'yan matan gaba ɗaya ga su nan, wasu ba aiki, wasu an gama karatu, wasu ma ba su yi karatun ba. So na ce to ina ga ya kamata mu zo mu fito, in je in zakulo su kowa ina su zo su taimaka mu samu mu tsaye da ɗan takararmu na APC, so that bacin ya wannan sai mu kawo mishi ƙudure-ƙudurenmu da muke so da kuma taimakon da zai yi wa samari, tunda dai ai akwai su kuma muna da su a ƙasa. Kuma wanda mun yi magana da shi ya ce insha Allahu zai yi iya abin da ya ga zai iya yi. So mu kuma muna ba shi goyon baya, muna kuma yaƙinin cewar lalle zai yi ɗin da yardar Ubangiji. To ina ta kiransu dai akan su fito. Kowa ya riga ya san mu mata mu ne zaɓe, tunda an ce mata mu ne nation, ji Annabi ya ce in ka karantar da mace ka karantar da duniya. Haka mu mata mu ne nation, mu mata mu ne zaɓe, mu mata mu ne ƙuri'a kuma. So kowace muna ba ta shawarar ta fito ta zo ta yi zaɓe kamar yadda aka saba. Kawai idan kana party APC, mu muna baki shawarar ki je ki karɓi katin ki, ki fito, saboda mu katin naki shine abin da zai taimake mu mu kawo ɗan takarar mu kuma mu kawo masa abin da muke so ya yi sai ya yi mana. Amma in ba haka ba, aka je aka kawo wani kuma da ba namu ba, kun ga sai dai mu zama 'yan kallo. Amma in aka tashi aka tsaya aka fito aka zaɓe shi har ya samu ya shiga ofis, to insha Allahu mu kuma za a ga canji. Shine kawai.